Alkhairi da hakika kowa da yake nan ya ƙaru imaninsa, ya a masa cajin batar imani a kan.
Jazakumullahu khairan.
Allah subhanahu wa ta'ala saka ma da alkhairi. Kamar yadda na ce, za mu bar wa'ansu mintuna na tambayoyi. Idan mutum yana da tambaya, idan mutum yana da tambaya, yana iya daga hannu a yanzu. In suna da yawa, mu ba su lambobi saboda a saving time. Ba mu riga mun ba da paper ba, tana yawo. Wannan ai haƙuri, ajizanci ne daga wajenmu. Ok, ga wata nan. Karanta.
Karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Please, Malam, some Muslims that have the means of giving zakat do not like giving it, but they can pray Friday prayers, five daily prayers.
To.
Cewa yayi wasu musulman suna da kuɗin da ya kamata su ba da zakka. Amma ba sa bayarwa kuma suna sallah lokaci biyar lafiya lau.
To, assalamu alaikum marratan saniya. Ai dama da na ji dai maganar ana karantawa, na ce to wannan watakila yana tsugune yana ɗan jiran masu shi su bayar. To, na farko dai kowane musulmi ya sani, wato zakka wajiba ce a kansa. Wannan zakkar ta amfanin gona ne ko ta dabbobi ne ko kuma ta ruwan kuɗi ne. Allah ya saka mizanin da ake cirewa, kuma akwai wa'adi masu ba da tsoro ƙwarai da gaske ga mutumin da ya ƙi cire zakka a cikin dukiyarsa. Kamar dai shi watakila ya iya saninsu, amma mu ba mu iya saninsu ba. Tunda ya ce suna sallah biyar, kaga iya san su, kuma ya san iya abin da suka mallaka. Ina ganin watakila shi yasa yake da ganin ba sa bayarwa. Wani lokaci kuma saɓanin yadda ɗan adam yake tsammani abin yake, saboda watakila idan baka ci karo da ya bayar ba, kila ba za ka iya sani ba, ko kuma ka ɗauka baya bayarwa. To amma dai koma menene, jan hankali ya kamata a yi. Zakka jama'a ba ta rage dukiyar ɗan adam. A shaitanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fasha. Shaiɗan yana muku alkawarin talauci, ya zo ya rinka baka tsoro, kina kana da biliyan 1. Kaga in aka cire zakar biliyan 1, watakila ya kai miliyan 25, tunda 40 ake kasawa a cire ɗaya, watakila ya kai haka. To idan ka kalli miliyan 25 kuma za ka ba ma wani, shi kuma ko sannu bai taɓa ce maka ba, to sai shi ɗan ya rinka gaya maka, shi wannan mutumin kan me maka? Ya san wahalar ma da ka sha kai ta neman kuɗin nan, ya ta tsatsara maka abubuwa saboda yana son sai ya kai ka gidan talauci. Saboda gidan talauci shine wannan biliyan ɗin da kake kallo duk zaka mutu ka batta, kuma za ka shiga kabari ne da farin yadi irin wannan. Idan ka shiga kabari, ba inda filo yake, babu inda katifa take, babu maganar wutar lantarki a wannan gurin, babu maganar a saya maka air condition, ba maganar cewa za ka iya magana da mutumin da yake duniya, babu shi. Mai mu'jizatul Qur'ani yake cewa kana mutuwa in an sa ka a kabari, duk abin da ka gani gaskiya ne. Duk abin da ka gani ba shi da shakku, kuma baya ɗaukan wani tawili, reality ne kawai. Saboda haka waɗannan kuɗaɗen da duk kake gani, shaɗan yanzu ya lallaba ya sa maka wannan tunanin, to ya kai ka wani guri, to sai ga abin ya yi yawa.
Shi kuma a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi sadaka ba ta tauye dukiya. Innama asalin ita azzaka ma'ananta ma shine annama, bunƙasa. Duk wanda ya cire za mu bunƙasa dukiyar. Kai ba zakka ba, ina son in gaya maka ko alheri ka cire haka kawai sadakar nafila ka bayar ko wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Wallahi Allah zai mayar maka da shi. Shaidan ne kawai yake yaudarar mutane. Na sha ba da wani labari, zan ƙara yin sa a nan. Ina zaune a gida sai wani ya mun sallama, sai na fito, yana cikin irin keke NAPEP ɗin nan. An kawo shi ƙofar gidana, kafar sandan ta yi ruwa, ta yi ruwa. Likita ya ce sai an yanke, in ba a yanke ba ga abin da zai faru, kuma kuɗin yankewan 100,000 ne, shi kuma ba yi da shi. Na shiru, na gama zagaye-zagaye na duka a cikin zuciyata, kuma ina da 100,000. Sai na shiga gida, na ce masa ya yi haƙuri. Sai da na shiga sai na ce kai, Ubangiji ya san ina da 100,000 nan, yanzu wannan mutumin inda wannan dalilin ya mutu, anya ba za a tambaye ni ba. Wallahi malam, ya juya sun tafi, sai na sa aka kira wasu, na ɗauki 100,000 haka a ɗaure, rafa ɗinta 100,000, na ce ka je, Allah ya baka lafiya. Ina gaya muku wannan ne saboda ka sani cewa duk abin da ka bayar Allah zai dawo maka da shi. Washe gari ya zo da safe ne, na wuni ba inda 100,000. Na kai dare haka, gari ya waye wajen ƙarfe 9 sai wani mutum ya zo sai ya sallama. Malam yana gida ne? Aka ce masa ina nan. Sai na fito muka gaisa lafiya lafiya, muka gama zancen mu, sai ce mun dan Allah ka yi haƙuri malam, zan ma kyauta. Wallahi sai dai ban haƙuri. Ya ce dan Allah ka yi haƙuri zan maka kyauta. Na ce to na yi haƙuri a mun kyautar. Eh mana. Shikenan wallahi sai ya zaro 100,000 a rafarta sai ya miƙa mun, ya ce a saya ma yara. Na ce wa gaya maka yara zan sayawa, kai dai ka ban kuɗi kawai, ba da maganar yara. To kuma dai kai ka san cewa waccan 100,000 da na bayar ladanta da yana nan ko? Kuma yanzu an dawo min da ita. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Wala duk masu kuɗin nan da kake ganin suna wannan malƙodiyon, wahala suke ba ma kansu, ba su miƙa ma Allah al'amarin ba ne. Kuma wani bala'i kuma da Ubangiji ajiye cewa yayi ba ka ki fitarwa ba, ranar alkiyama yawma yu'ma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Ubangiji ya ce zan narkar da wannan dukiyar da ka ki bayarwa, zakkar ka ki bayarwa, zan mayar da ita kamar dalma narkekkiya, zan rinka ɗiga maka ita akan girarka, rinka ɗiga maka a bayanka, rinka ɗiga maka ita a gefenka, kuma in ce maka ka ɗanɗani musifar abin da ka hana. Har yaushe? Har yaushe? Saboda haka duk wanda yake da hali wallahi ya bi Allah tun ana gane juna. Ni dai ina gaya maka tun ana gane juna, wallahi ka bi Allah tun ana gane juna, ka fitar masa da haƙƙinsa kawai, ka ba mu waɗanda aka ce ka ba su, shikenan ka kuɓuta a gurin Allah. Amma baka cire ba, wallahi akwai saura. Na ga wani lissafi da wani malami yake cewa da zakkar dabbobi, da zakkar amfanin gona, da zakkar kuɗi, da dukkan waɗanda muka ba su wannan abun za su fitar da shi yadda ya kamata kuma yadda Allah ya ce za su sarrafa, da duniyar musulmi za ta rabu da talauci.
Allahu akbar.
To amma ka samu mutum yana da biliyan guda bai iya cirewa ba, kuma yana zuwa yana sallah har da saka hula zanna akan me? Ba fa da kai nake bane, yauwa kawai magana ta nake wallahi. Amma in dai ka tsargu to da kai ake. A maganar gaskiya ne ai.
Saboda haka ka cire ka ba su haƙƙinsu kawai shine. Kai kuma talaka, ina son in ja hankalinka. Ka daina saka masu kuɗi a zuciyarka kullum kana jin haushinsu. Ka daina. Ina gaya maka, ai kaga takardar akwai ɗan damuwa damuwa a ƙarƙashinta idan ka kula. A maganar gaskiya guda ɗaya ce malam, ka daina damuwa da sa idanu akan kayan mutane.
Tashi ne.
Ka nemi naka kawai. Duk wani alhaji da kake gani in bai baka zakka ba ruwanka da shi. Idan an haɗu, assalamu alaikum wa rahmatullah, a gaisa, a yi sallah jam'i, a rabu. Dama ita ne ta haɗa ku. Amma magana cewa yana zuwa sallah baya ba da zakka, wa ya saka wannan aikin? Ku daina irin wannan bibiyar. Maganar gaskiya ce malam, kowane ɓangare yana da nasa. Kada ka sa rai akan wani abu. Was'alullaha min fadlihi. Allah cewa ku noƙe ni falalata, ku roƙi Allah falalar ya baka kai ba. Ai kai ake son ka cire ma zakkar, ba wai so ake wai kai kullum a rinka baka zakkar ba. Abin da ma ake so kenan. Saboda haka ku rage talakawa. Don haka kawai za ka ga wasu sun zauna a gindin bishiya ba sa aikin komai. Ka yi haƙuri, ni ban san ka ba, ban san abin nan ba, amma dai an turo bin tambaya. Wani ya wuce da shirgegiyar mota, ka rinka cewa ka ga barayi. Wa ya gaya maka barawo ne? Ta yaya ake ka gane barawo? Ba duk rayuwar ba haka take ba, wannan zato ne kawai. Eh, ko ka sa masa suna kaga azzalumai. Eh, kai yanzu kai ne salihi? Tsakani da Allah, ka rataya ma wani zalunci baka san shi ba, kuma kai ka zama salihi. Wataƙila kama fa kai ma zaluncin kai kenan, tunda hukuncin ka ba adalci a ciki. Ba haka ba ne jama'a? Saboda haka ai haƙuri, ai haƙuri.
Allah ba da lada.
Ni malamin Arabiya ne, kai haƙuri. Saboda haka gara ma ka rubuta mu.
Wani Hausa ne, da Hausa ne, Hausan boko.
Eh, Hausar boko? To a karanta mu ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin malam.
Tambaya ta, wani imani ya fi inganci, abinda aka umarce ka ko wanda aka hane ka? Dan na san kowanne daban yake.
Alhamdulillah. Shi imani mustaƙilli ne, zaman kansa yake. Saboda kar ka haɗa su da waɗannan. Amma imani kuma shi yake sa ka aikata abin da aka umurce ka. Sannan kuma imani shi ke hana ka ka hannu da abin da aka hane ka. Amma kuma akan kowanne shi Allah zai ba da lada. Idan ka aikata abin da Allah yake so, to zai baka ladan bin umarni da ibadar da kai. Idan ka hannu da abin da ya hana, zai baka lada na hannuwa. Shi yasa malamai suke cewa haƙuri akan ɗa'a da haƙuri akan sabo. Ma'ana sai ka yi haƙuri za ka bi Allah, kuma sai ka yi haƙuri za ka bar sabo. Amma shi imani ka ɗauke shi kamar shi ne ƙololuwa, gurbi, ko abin da ake ce ma tirke, wanda idan babu shi ko ka hannu babu ladar, ko ka aikata babu ladar in babu shi. Saboda Ƙur'ani cewa wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi. Sa'ihi ɗin nan aikin da wanda duk ya aikata wani aiki nagartacce, ba za mu kankare masa aikinsa ba, amma sharaɗi wa huwa mu'min, yana da imani. Saboda shi imani shine sababin karɓan aiki. An gane? Shi yasa kafin Allah ya ce a yi sallar ko kafin ya hana, yana kira ne da a yi imani.
Allahu akbar.
Kaga kenan wancan mustaƙilli shine tushe. Waɗannan da suka zo na kai aiki da dalilin imani sai mu karɓa. Idan ka aikata wancan aikin ba imani, ba za mu karɓa ba. Ai yanzu misali za ka samu wanda ba shi da imani, ba musulmi ba ne shi misali, sai ya je asibiti ya ta kyautar kuɗi ko ya kai abinci, ya ce yana jin tausayin mutane. Duk za a nuna masa, za a zo da su. Amma lokacin da aka nuna masa ciyarwar da ya yi, ina imaninka da musulunci?
Babu shi. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. A wannan lokacin ne suke wannan da'awar, ina ma da sun zama musulmin tun farko. Saboda haka maganar wancan mustaƙilli ne, yana zaman kansa, shine tushe wadda Allah yake gini a kansa. Shi yasa kaga za a ce maka rukunan imani ko, amma rukunan hanifa ka hannu, ka hannu kawai, ka bari. Shi yasa manzo Allah da yazo yake cewa duk abin da na umurce ku ku zo da shi mastata'atu. Saboda wa man ya'mal minas salihati, shi ma Allah da ya magana minas salihati, min din tabi'idiyya ce, sashin abin da muka umurce ku, ba duk abin da aka yi umurni kake iya yin sa ba. So ka zo da wasu daga ciki, amma ka zo da imani, za mu karɓa. An gane ko? Amma da ya zo maganar wa ma na haitukum anhu fantahu, babu maganar sassauci, ba a cewa fantahu masadatun ba, wai ku hannu gwargu, a'a, kawai ka bari malam.
Na'am.
Shi yasa ɗazu na ce maka ga tsire zagada zagada, ko ba haka ba, ba ka da kokobo, ya za a yi? Yadda za a yi shine ba za ka ci tsire ba kawai, shine abin da za a yi, ka hannu daga satar kayan mutane. Saboda haka waɗannan abubuwa, shi wancan mustaƙilli ne, wannan kuma rassa ne, amma kowanne wajibi ne a yi shi. Umarnin Allah wajibi ne a aikata shi, hanin Ubangiji wajibi ne a hannu, amma dukkansu kowanne lada yake da shi.
Allahu akbar. Allah ba wannan tambaya ta zama ta ƙarshe saboda muhimmancin ta ma yasa za a karanta ta. Assalamu alaikum, please malam, draw the attention of some Muslims that do not care with the education. A ja hankalin waɗanda ba sa kula da harkar ilimi a kan kula, ba su ba ilimi muhimmanci ba.
Da salam. Wannan wata magana ce mai girmar gaske, kuma buƙata ma take ta samu lokaci, amma brief, wato shaidar da Allah ya yi ma wannan al'umma, ya faɗa cikin suratul Juma'a, ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Asali wata al'umma ce wadda da ba ta da karatu, ba ta da ilimi, amma da Allah ya tashi turo manzo, bai ba shi kuma ba, sai ya ce ya ilimin, ya ce ikra. Shi sa wasu malamai suka ce ummatul ilmi, ummatul kitaba, ummatul bahas, al'umma ce ta ilimi, domin manzanta bai a fara masa magana ba sai da maganar ilimi. Ta yaya yanzu kai za ka zauna ba za ka yi ilimi ba? Kuma aka maka bari in ba da wani misali. Kaga mutane da ba sa zuwa makarantar nan suna neman yadda ake sallah. Wallahi billahi, da sallar nan gwamnati ne take ba da promotion akan ta, da sun gyara. Ko ba gane magana ba? Duk masallata a ce gwamnati ne za ta yi assessing din sallah ta biya ka, wallahi da ba za ka ga irin sallolin nan da ake a wasu guraren ba. Saboda mun san duniya yanzu mutane ba makaranta suke ba, su zo su tsaya da kwalayen su suna cewa suna kaza da kaza da kaza. To su baka aikin kuma ka yi acceptance, ka rubuta acceptance letter ka ba su cewa ka karɓi aikin. Ai ƙoƙari kake sai ka gyara wannan aikin, har ma an sa maka supervisor. Ko kai baka san a sallar ma kana da supervisor ba ne? Baka sani ba? Ai akwai supervisor, mala'ika yana kallon ka, ai wanda kake masallan yana kallon ka.
Allahu akbar.
Kuma manzon Allah karara ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni na yi sallah. Wannan waɗanda suka gan shi kiri-kiri. To yanzu tun da baka gan shi ba, koma littattafai ka je ka karɓa daga malamai. Duk fa sallar nan da muke malam, application ne kowa yake turawa wajen Ubangiji. Ko ka cika fom ɗin da kyau? Kai ka sani yanzu in gwamnati ta ajiye fom na ko za a raba gidaje ko wani aiki, idan ka zo cika fom ɗin za ka nemi ƙwararre ya cika maka? Saboda fom ne, bai yasa baka nemi ƙwararre ba akan sallah ya cika ma fom?
Allahu akbar.
Ko baka gane ba ne? Mai yasa baka nemi ƙwararre ya cika maka fom ɗin sallah ba? Saboda in ka tashi kullum sai kai kwafa. Dole ka nemi ilimi, wajibi ne.
Wallahi mutane su daina sakaci da wannan. Akwai wata magana da mai kawa'idi yayi. Wani da ya zo zai gyara sai ya ɗauko wata magana da Ibn al-Qayyim yayi a shimfiɗar mai kawa'idin sai ya saka. Littafin kawa'idin ne. Ka san shi cewa yayi wa man lam ya'rif hadhihi al-qawa'id, wanda bai san waɗannan ƙa'idojin da ya jera a ciki ba, sai ce lam ya'rifu salata, bai san sallah ba, ko kuma la ya'rifu ma shay'an shay'an fa ya ce wai bai san komai ba, komai bai sani ba na addinin Allah. Yace fa salatuhu batilatun, sallar sabatacciya ce. To shi wanda ya wannan abun sai ya ɗauko wata magana da Ibnul Qayyim ya ce bayan sallar baɗila ce ta ɓaci, yana da zunubi kuma. Ci an tambaye shi saboda me bayan sallar ta ɓaci kan a ƙyale shi mana. Ci a'a yana da zunubi. Aka ce me zunubinsa? Ya ce zunubinsa shine ya saba wa manzon Allah da annabi ya maganar hadisul qudusi da ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mu. Yace dan me ya zo ya shiga bautar bai san shi ba, yayi laifi. Dan me yayi sallar bai san shi ba. Yanzu sai ka nemi Allah gafara. Muna zaune a gindin Ka'aba, ku yi haƙuri, a gindin Ka'aba muke zaune, an kira sallah, liman ya zo an tada ikama an fara sallah. Na samu wani injiniya daga Egypt, na zaune yana son mai yin larabci, muna ta yi. Sai wasu yan uwa iri na wanda suka zo suka hange ni, sai suka kawo ziyara, sai suka zo suka zauna. Muna zaune dai haka har aka kira sallah. To shikenan sai aka tada sallah. Ana tada sallah sai wayar ɗaya daga cikin sai ta buga kyararan kyararan kyararan. Ashe injiniyan ya cika, ya cika, ya kai iya wuya. Ana sallamewa sai ya fara magana. Na ce ai baya jin larabci. Ya ce gaya masa mana tun da baya jin larabci. Na ce to me zan gaya masa? Ya ce ka tambaye shi ya san a ina yake anan. Ka tambaye shi ya san inda ya zo. Sai na ce to yana tambayar kawai ka san inda ka zo ne? Sai ya shiru bai ce kuma. Na ce a amsa za ka faɗa, sai in gaya masa amsar kuma. Na ce ai dole sai ka yi magana saboda ni yanzu ɗan aika ne. Ai wa ma'alar rasuli ne illal balak. Na ce dole wallahi sai ka faɗa, ka faɗa. Na ce idan ba za ka iya faɗa ba, ni dai na san a gindin Ka'aba kake, kaifa? Sai ya ce eh shi ma ya san ana yake. Sai na gaya masa, na ce to ya zo gindin Ka'aba ne. Tambaya ta biyu ce ka tambaye shi ya san da wa yake ganawa? Wallahi malam ya ce ka tambaye shi ya san da wa yake ganawa. Sai na tambaye shi kai wurin wa ka zo ganawar? Maganar fa tana da girma fa malam. Amsar ba za ta samu ba. Ya ce to ka gaya masa duk duniya nan gurin ake fuskanta. Duk duniya nan ake fuskanta. Ya ce kai yanzu a ce duniya gaba ɗayanta tana fuskantar wannan gurin, wani mutum ya zo ya bar wayarsa a gurin. Ku gane maganar fa. Ya ce ya zo ya bar wayarsa a wannan gurin tana ƙara. Kawai sai ya ja bakinsa ya yi shiru. Shi kenan duk sai muka shiru a gurin. So shi kenan kowa ya gama azkar ɗinsa za mu watsa, sai mutumin ya riga ni zai tashi sai ya tafi. Sai ce kirawo shi, akwai sauran magana. Sai na ce ya ce ka tsaya. Sai ya tsaya ya ce ah yanzu shi tafiya zai yi ba zai yi istighfari ba anan ya nemi gafara? Wallahi malam ya ce yanzu tafiya zai yi ba zai koma wajen Allah ya nemi gafara ba. Ya ce ya sani wannan sallar an karɓa? Bai sani ba ko ya fusata Allah akan wannan. To malam mu ma daga nan muka shiga hankalinmu sosai. Dama Allah ya sa wayar mun kakkashe ta za a yi sallah. To amma dai ya ƙara mana tunani. To haka duk inda kake za ka samu wasu bayin Allah nagartattu irin tunaninsu daban. To amma mutum ya zo ya zauna ya ce ba zai koyi sallah ba. Jama'a gaskiyar magana shine duk yadda za a yi ilimi na larura, ilimi na larura Na kamar yadda ya zama cin abinci dole sai ka ci tuwo, to dole ne waɗannan abubuwa ka yi ƙoƙari ka san su. Musulmai a yi haƙuri, a dage, a tashi, a yi wannan. Kuma yanzu misali ka ganan sai a zo ana karatu, sai a yi sallar magariba, kuma za a sa darasi ko wani littafi wanda zai ƙari mutane na ibada. Sai ga mutum ya tashi kawai ya tafi, wani ina za ka je? Wallahi zan je cin tuwo. Tuwo shekara nawa kana cin tuwon nan har yanzu? Har yanzu ba sai ga in an zo ɗaurin aure ana ba da goro, sai ga ana wawa. Mutum ya yi shekara 30 yana cin goro, har yanzu bai saba ba. Tuwo tsakanin magariba da isha a sa darasi kawai ka zo ka saurara, za a karanta maka farillai da sunnoni da mustahabbai da wasu abubuwan da suka rataye da ibadarka. Wai cin tuwo uzuri ne? Haba haba, da Allah a yi haƙuri, lalle ne ilimin nan a yi ƙoƙari a neme shi. Ilimi na larura wannan kowa wajibi ne je ya san shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina ganin wannan tambayoyi sun isa haka, lokaci ya ja. Allah ya sa kawo malam da alkhairi. Allah ya sa lecture ta gaba in zai zo ya same mu mun shiga babban masallaci permanent site.
Amin malam. Amin.
Fatan mu da addu'a mu kenan. Yan uwa a taya mu da addu'a, a taya mu da support. Duk wanda ya san za akwai inda za a yi, dan so muke in ya samu a yi Ramadan a ciki a karon kullu, ko da ba a gama ba, a ce an rufe rana da ruwa, a ce an fara sallah. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, wanda suke taimakawa da wanda suke gaya suke isarwa mutane. Sannan muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu iya kammala shi.
Amin malam.
Gaskiya mun yi farin ciki da zuwa malam.
Da mun alfarmar in tafi saboda wannan in an yi sallah.
Eh, malam yana insha Allah, insha Allah.
Yawa.
Malam kaɗan ne daga cikin waɗanda muke da su a arewa, kuma alhamdulillah Allah ya sa yana ta can wajen Adamawa.
Anya ba zan kai za ka ba.
To, North East.
Yawa, shi kenan sai a bar shi a haka.
Alhamdulillah, wallahi kowa na jin daɗin huɗuban malam, saboda tana sai ka ji tana harraka mutum. Mutane da dama suna ji. Malam, za mu zo daga nan insha Allah har Gombe mu zo mu ƙara karatu insha Allah yanda ake yin huɗuba.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Muna godiya.
Jazakumullahu khairan.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.